Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Aisha ta amince da auren Alhaji Ali a ƙauyen Gima da ke ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano. Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda shine kakakin 'yan sandan Kano, ya ce a ranar 2 ga watan Janairun 2021 wani mutum, Malam Kabiru Jafar, ne ya kai rahoton ɓacewar 'yarsa Aisha mai shekara 17 a ranar 1 ga watan Janairun 2021 zuwa ofishin 'yan sanda. Daga bisani an tsinci gawar budurwar a wani kango, kuma da alamun an caka mata wuƙa a wuya ne. Daga nan aka ɗauki gawar aka kai ta babban asibitin garin Tudun Wada don ci gaba da bincike. Bayan gudanar da bincike ne jami'an mu suka kamo matar Sharihu Alhaji Ali, wanda ake zarginta da kashe budurwar saboda ta amince ta auri mijin nata, cewar Haruna Kiyawa. Ya kara da cewa yarinyar da aka kashe da mijin matar da ake zargi sun shekara 6 suna soyayya, har an sa ranar 9 ga watan Janairu 2021 a matsayin ranar da za a ɗaura auren su. Ya ce bayan gudanar da bincike, wanda ake zargin ta amsa laifin da ake tuhumarta da aikatawa. Ta amsa cewa ita ce ta kira Aisha zuwa wani kango, inda a nan ne ta soke ta da wuƙa a wuya, ƙirji da wasu sassan jikinta. Kuma ta amsa cewa ta aikata haka ne saboda kishi, don yarinya na son ta ƙwace mata miji. To sai mu ce Allah ya kare mu daga
Na wannan rana ta Talata ya kunsa, farawa daga jihar Kano. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola, ta fara sauraron ƙarar wani matashi da aka yi zargin da yin shiga ta ban tsoro tare da kutsa kai cikin gidan wani mutum ɗauke da makami, ya ci masa mutunci a gaban iyalansa ya kuma yi masa barazana. A zaman kotun na jiya Litinin, mai shari'a Sarki Yola ya tambayi wadda ake zargin mai suna Aminu, inda ya tabbatarwa da kotun cewa ya aikata laifukan da ake tuhumarsa da su, amma yana neman kotun da ta yi masa afuwa, kuma ya yi alkawarin ba zai sake aikata wannan laifi ba. Majiyarmu ta rawaito mana cewar alkalin kotun ya sanya ranar 19 ga watan 3 domin yankewa wadda ake zargin hukunci kan abin da ake zarginsa da aikatawa. Da fatan Allah Ubangiji ya raba mu da aikata aikin da na sani, kuma nan gaba kaɗan za mu sake leƙawa kotun, amma kafin sannan bari mu leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda rundunar ta tabbatar da damƙe wata matar aure da aka yi zargin ta yi kwance-kwance ta hallaka budurwar da mijinta zai aura kwanaki kaɗan.